Dalili na biyar daga cikin dalilai waɗanda suke nuni akan wajibi na kafa hujja da sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, aiki da hadithai na manzo Allah salawatullahi wa salamu alaihi. Allah madaukin sarki ya tsawatar da mu a cikin Alkur'ani dangane da kada mu saba ma umarnin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan Allah madaukin sarki ya alƙawarin uquba, azaba mai girma, azaba mai tsanani game da duk wanda ya saba ma umarni na manzo Allah alaihi salatu wassalam. Allah madaukin sarki ya ce: "Falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim." Allah ya ce waɗanda ke saba ma umarnin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam su yi takatsantsan, su yi a hankali kada fitina ta same su. Fitina a nan ga ana nufin shirka, ko kuma ana nufin bala'i mai girma a nan ga duniya tun kafin a ji lahira kenan. Duka magabata sun fassara fitina da haka. To wanda ke samun umarnin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam su yi taka tsantsan, su yi a hankali kada fitina ta same su a nan ga duniya kenan, aw azabun alim, ko azaba mai tsanani a lahira. Al-Imam Ahmad, Allah madaukin sarki masa rahama, ya ce: "A tadari mal fitina? Ka san menene fitina?" Ya ce: "Al fitnatu ash-shirku." Abinda ake nufi da fitina shine shirka. La'allahu idza radda ba'da qawlihi an yaqa fi qalbihi shay'un min az-zaygi fayahlik. Wala Allah idan mutum ya mayar da wani abu na magana ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya zama wani abu na karkata ya abku, ya fada a cikin zuciya tai, shikenan sai mutum ya zama ya halaka. To wanga kenan da wanda ya mayar da wani abu daga cikin umarni na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. To ina kuma da yan kalakata wanda sun ka watsi da komi da komi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama gaba ɗaya. Wannan aya ba cikin Qur'ani take ba? Nan ga Allah madaukakin sarki yana magana akan umarni na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Cewa duk wanda ka samu umarnin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to fa in bai yi a hankali ba fitina za ta same shi. To kan ko shakka babu duk wanda ya samu umarnin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to a nan ga duniya fitina, musiba za ta same shi, lahira kuma azaba mai girma mai tsanani za ta same shi. Ya ishe mu kadai shaida sahabbai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fa, wanda sun fi kowa daraja, sun fi kowa kima. Allah ya kara musu yadda. Lokacin yaƙin Uhud, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarce su wasu mahalba guda 50 su tsaya saman dutse, kada su sauko da abin da sun ga ana yi. Tamai sun ga saba wannan umarni na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, to shikenan ko sai musiba ta same su. Sun ka sauko, sai zamana kafirai sun yi galaba, an kashe musu mutum 70. To guji fa saboda saba umarnin manzo Allah sallallahu wannan kuma da nassi na Alqur'ani a cikin suratu Alu Imran, Allah madaukakin sarki ya bayani. To sauraka muke cewa yan kalaka to ku jira ku gani. Ba dai samun umarnin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba, ba dai kore hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba, to a juri zuwa da tulu da me ake cewa da tulu rafi, wani karin magana na Bahaushe. Tamma yan kalaka to da makaryata na ba da Qur'ani suke aiki ba, inda Qur'ani suke aiki to gashi wannan umarni na Allah na da yayi tsawa akan cewa kada a samu umarni na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To ku bi wannan aya mana, Allah ya kiyaye. To dake dama sun rige da sun bace na suna ma mutane dodori da wani da sunan suna bin Qur'ani, to an ba Qur'ani suke bi ba. Wal Qur'anu minhum bari, Qur'ani ya baranta daga gare su, ƙarya suke yi, su ba 'yan Qur'ani na ba. Idan 'yan Qur'ani na to su bi komi da komi na umarnin Allah wanda a cikin Alƙur'ani. To an ba za ka imani da wani sashi na Qur'ani ba ka kafirce wani sashi abadan, wannan dama kuma tsantsan kafirci na. Wajibin mutum na ya yi riko da abin da zuwa cikin Qur'ani, ya yi riko da abin da zuwa cikin sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, domin sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama mai yin sharhi ce, mai yin bayani na Alƙur'ani mai girma. Nan za mu takaita, wabillahi tawfiq.
Allah ya tabbatar da mu akan shari'a, ya tabbatar da mu akan Qur'ani da sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a bisa fahimtar magabata. Assalamu alaikum wa rahmatullah.